Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin yadda dai wasu sabbin 'yan ta'adda suka dai sake ɓulla a jihar Sokoto, kuma kazalika dai suka fito da wani sabon salo bayan ga duka da suke wa limamai su sanya nasu, sannan kuma sun fara rabon miliyan 1 ga al'umma domin jawo su cikin harkan ta'addancin nasu, sakamakon dai irin yadda suke amfani da talaucin da ke ci gaba da addabar mutane. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A halin da ake ciki dai a dai yankin jihar Sokoto dai an samu wata bullar wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci bayan irin ta'addancin da ƙungiyar 'yan bindiga suka jima suna addabar yankin na jihar Sokoto, inda ake ƙoƙari domin ganin an kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka jima suna addabar wannan yankin. Kwasam sai kuma wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta sake bullowa, inda dai ta bullo da wani sabon salo, tana rabon kuɗi naira miliyan 1 ga matasa da kuma jawo hankalin al'umma zuwa cikin ta'addanci. An dai samu bullar sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa a wasu yankunan da ke jihar Sokoto. Rahotanni sun yi nuni da cewa 'yan ta'addar sun fito ne daga ƙasashen Mali, Libya da Nijar, inda suka fito daga wannan yanki, kuma dai sun fara ɗaukar matasa aiki zuwa cikin ƙungiyar tasu, yayin da dai suke amfani da talaucin da ke damun wasu matasa da kuma ƙarancin fahimta tare da ƙarancin ilimi da ke damun wasu al'umma, suke amfani da su dai suke raba musu maƙudan kuɗaɗe tare da ɗaukar su zuwa cikin harkar ta'addanci. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV suka samu rahoton suke karanto muku, ta wallafa cewa hukumomi a jihar ta Sokoto sun fara tattaunawa kan yadda za su fuskanci wannan sabon ƙalubale da ya bullo. Wata ƙungiyar 'yan ta'adda mai suna Lakurawa da ta kunno kai a Sokoto ta fara raba kuɗi kimanin naira miliyan 1 ga matasa domin su shigo cikinta. Kuma kazalika ne ƙungiyar dai sun fara samun mambobi, domin dai yawancin matasa ana ba su wannan kuɗin, kuma kazalika suna karɓa tare da amsa kiran wa'innan 'yan ta'adda domin zuwa cikin ƙungiyar tasu, sakamakon dai ana cikin mawuyacin hali. Wasu matasan dai sun bayyana kan cewa su koda kuwa nawa za a ba su ba za su taɓa shiga harkar ta'addanci ba. Wasu kuma dai suna karɓan waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 1 domin shiga cikin ta'addancin. Shugaban ƙaramar hukumar Tangaza, wadda ya kira da suna Isa Salihu, ya bayyana cewa suna ba matasan maƙudan kuɗi ne domin su ruɗe su, kuma su yi amfani da talaucin da ke damun matasa su ruɗe su domin shiga cikin aƙidar su, yayin da dai suka fito da aƙidar tamkar dai irin na 'yan tada kayan ba ta ƙungiyar Boko Haramun, irin yadda dai suke amfani da ayoyin Allah da kuma nuna musu cewa tabbas su mutane ne masu addini, tare kuma da taimakawa wasu mutanen gurin yakan 'yan bindiga. Duk dai suna shigo musu da wasu sabbin salo ne waɗanda zai sa mutane su dinga yadda da su, sannan bayan haka kuma su ƙara ƙarawa da maƙudan kuɗaɗe har naira miliyoyi. Haka zalika ƙungiyar ta fara tilasta mutane biyan zakka, kuma 'yan ƙungiyar sun sace miliyan 2 wajen wani mai shago tare da ƙwace wata mota. Halin da ake ciki da ƙungiyar sun fara gudanar ta'addanci a lokacin da suka shigo, kuma suka fara nuna goyon bayan mutane. Sai dai kuma mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya ce lamarin ya fito alhalin jihar na fama da matsalar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Idris Gobir ya tabbatar da cewa suna tattaunawa da jami'an tsaro domin ganin yadda za su fuskanci wannan matsala ta sabbin 'yan ta'adda na Lakurawa da suka fito, ganin an rage musu ƙarfi ba a bari hakan su ya fara cimma ruwa ba. Ya kuma ƙara da cewa 'yan ta'addar suna ɗauke da makamai kuma sun fara haɗa kai da 'yan bindiga wajen kai munanan farmake-farmake. A halin da ake ciki da yanzu dai sun fara haɗa kai da 'yan bindiga da kuma fara kai wasu munanan farmake-farmake kamar yadda 'yan bindigan suke kai hari a baya. Haka kuma zalika dai idan mu koma can jihar Borno, inda sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gagarumin nasara gurin kashe tarin 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar wannan yankin. Sojojin Najeriya sun yi wani lugudan wuta akan 'yan ta'adda na ISWAP masu yawa a jihar Borno, inda ya kashe mutane akalla sama da mutum 50. Rahotanni na nuni da cewa sojojin sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda ƙayan bayan kimanin mutum 50 yayin da aka yi musu lugudan wuta. Gidan jaridar The Nation ta wallafa cewa kakakin sojojin saman Najeriya Olusola Akinboyewa ne ya sanar da lamarin ga dai manema labarai.
Sojin saman Najeriya ta kashe wani babban jagoran 'yan tada ƙungiyar wadda ake kira suna Bashir Dauda a jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa sojoji sun kashe Bashir Dauda bayan lugudan wuta da suka yi a ƙaramar hukumar Marte da ke a jihar Borno. Bayan kisan jagoran 'yan ta'addar, sojojin saman Najeriya sun samu nasarar kashe ƙarin 'yan ta'addan ƙungiyar akalla sama da mutum 49 da kuma jikkata wasu. Sojojin saman Najeriya sun ƙara kashe 'yan ta'adda ne a wasu wurare huɗu da aka yi wa lugudan wuta ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabas. Daga cikin nasarar da sojojin suka samu akwai lalata kayan abinci 'yan ta'addar a yankunan Jubalaram, Buluwa da Tumbu Ƙarfe. Sojoji sun yi nasarar lalata shinkafa, gero da wake na 'yan ta'addar, wanda hakan zai iya jefa miyagu cikin rashin abinci. Olusola Akinbowe ya ce hakan na cikin ƙoƙarin da sojojin saman Najeriya ke yi wajen bayar da gudummawa akan 'yan ta'adda da kuma miyagu da suka jima suna addabar ƙasar. Inda dai tabbas ƙasar ta Najeriya dai ta jima tana fama da matsalan 'yan tada ƙayan baya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai ta jima tana fama da matsalan 'yan tada ƙayan baya masu kai munanan farmake-farmake da sunan jihadi. Haka kuma zalika dai 'yan sandan jihar Neja sun tabbatar da ceto wasu mutane da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tabbatar da ceto wasu mutane kusan 20 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su tun a ranar Juma'a 1 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. 'Yan bindiga suka sace mutanen akan hanya suka shiga da su cikin wani daji. Jaridar Punch kamar ta bayyana wa Gido 24 TV ta wallafa cewa kakakin 'yan sanda a jihar Neja, Wasu Abidom, ya tabbatar da ceto mutane daga hannun 'yan bindigan. Tun a ranar Juma'a 1 ga watan Nuwamba a jihar Neja wasu 'yan bindiga suka kama matafiya za su nufi Bayelsa, inda 'yan bindigan dai suka yi awon gaba da su. 'Yan bindigan sun kama matafiya 19 kuma suka nufi jeji da su a ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar ta Neja. Kakakin 'yan sanda Wasu Abidom ya bayyana cewa tun da aka sace matafiyan, jami'an su suka fara yunkurin ceto su. Rahoton Channel Television ya nuna cewa a ranar 2 ga Nuwamba 'yan sanda suka fafata da miyagu inda suka ceto mutum 12 cikin matafiyan. A yammacin ranar 'yan sanda suka ƙara shiri suka nufi dajin da 'yan ta'addar suke kuma suka samu nasarar ceto sauran mutane bakwai ɗin. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa ta miƙa matafiyan da aka ceto zuwa asibiti domin karɓar kulawa da kuma duba lafiyansu. Bayan sun samu sauƙi, 'yan sanda sun miƙa su ga 'yan uwansu a jihar Sokoto, kamar yadda kakakin Wasu ya tabbatar. Tabbas da cikin 'yan kwanakin nan dai jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin dai arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Najeriya an samu zaman lafiya. Duk da dai irin tashin tashina da kuma irin yadda 'yan bindigar har yanzu dai ke ci gaba da ƙara masa ƙarfi, da kuma irin yadda dubannin wasu al'umma waɗanda ba sa ƙaunar kishin kansu, ba sa kishin addini, suke ci gaba da ƙara taimakawa mahara da ba su bayanan sirri. Sojoji suna iya bakin ƙoƙarinsu da jami'an tsaro, amma kuma har yanzu fa akwai wasu yankuna da dama da 'yan ta'adda suke ci gaba da can karnukansu babu babbaka, wanda dai idan aka fara zayyano muku irin bala'i da masifar da 'yan ta'addan da 'yan bindiga suka jefa mutane, musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, irin al'ummar jihar Niger, Kaduna, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Borno da Yobe. Idan al'ummar wa'annan yankuna suka fara baku irin labarin irin munanan ta'addanci da kuma hararen da 'yan bindiga da 'yan ta'adda suke kai musu, tabbas sai kun tausaya musu matuƙa, sai kun sake asalin zubar da hawaye. Tabbas sai halin da ake ciki da yanzu dai, masu sauraro, muna buƙatar dan Allah da ku ci gaba da ƙara taya ƙasar ta Najeriya da kuma jami'an tsaro Najeriya masu kishin ƙasar da kuma al'umman da suke kishin ƙasar ta Najeriya, ku ci gaba da ƙara taya Najeriya da addu'o'in samun nasara, da kuma Allah ya ci gaba da ɗaura, Allah ya ci gaba da kawo ƙarshen duk wasu azzalumai da kuma 'yan tada ƙayan baya tare da 'yan bindigan da suka hana ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya zama lafiya.